That people will become attracted to agriculture and we will do it with dignity, knowing the economic importance of this. And our students go through agriculture without necessarily going through the entrepreneurial part of the skills. So we want to try our best, and we hope that the students will be a point of motivation to us so that we'll be able to continue to carry out these functions. Apart from that, students, you will realize that you are the heartbeat of the economy. So people that are in the productive ages of 18 to 35, they are the people we should focus our energies on, because they are the ones that look after the younger ones, and we, as we are aging, they are the ones we are going to rely on. So we should stop misappropriating the priorities. We should make sure that we prioritize adequately so that we give the youths the education. WOFAN is very interested in the youths of Bayero University and the youths of Nigeria, and I hope we'll be able to continue this together. There will be a special day that we will launch the youth arm of the project. That is when we will see a zahirance what Seedling is all about. But today, we are going to work with the junior staff and the community members, because the second phase of the Seedling project is to look at livelihood improvement. And like they've told you, seedling means skills improvement. That is, we want to improve your skills to boost livelihood so that you use it to help yourself and nurture growth, so that you'll be able to grow and you remain happy and productive. So the aspect of that livelihood is what we are doing today, and that is why we have these very important people that are sitting here that form like 80% of the university community. As a result of that, since I'm going to be speaking to what concerns them, I will now move to speaking to them in Hausa so that we'll be communicating to one another. So, ‘yan uwana, ku da kuke nan, a dalilin ku ake bikin nan yau. Bikin namu ne, biki ne na ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi, ma'aikata wanda ake ce ma ƙananan ma'aikata. Amma idan kuka duba, ku ne manya-manyan ma'aikata, saboda abubuwan da kuke yi ba mai iya jurewa. Allah Ubangiji shi ne zai biya ku, shi ne zai ba da lada. Muna so ku san cewa kuna da mahimmanci a gare mu, kuma Vice Chancellor da ma'aikata da manya-manyan jami'an Bayero suna ƙara muku godiya, suna girmama muku, suna jaddada muku. Shi ya sa muka yadda da WOFAN da mu da su muka ce ba za mu fara wannan tafiyar ba sai mun kawo ku, ku manya-manyan mutane da kuke da mahimmanci a gunmu. Mun zo mun ƙaddamar da naku shirin. Ubangiji Allah ya ci gaba da daraja ku. Allah ya sa albarka cikin ayyukan da kuke yi. Kuma mun gode, mun gode, mun gode da yadda kuke tafiyar da harkokinmu. Abin da muka kawo nan wajen ba wani abu ba ne, amma muna so ku duba soyayya da ƙauna da ke tattare da abin da aka kawo, kuma cikin girmamawa muka zo da buhu ɗaɗɗaya har buhu 560 domin mu taimaka ma wa'annan bayin Allah. Ba don komai ba, ba don ku mata ku je ku jibge duka a cinye a rana ɗaya ba, amma ni ina ba da shawara, idan za ku bi ta nawa, tun da dukkaninku masu ƙananan sana'o'i ne, Idan ba kya waina, kina dafa duka, kina wake da shinkafa, ko ba haka ba? Kina duka dai sana'o'i ƙanana, ba a raba mu da su. In so samu ne, a raba wannan ɗan abun da za a samu gida biyu, a ɗauki rabi a ciyar da iyali, ɗaya rabin a sa a cikin wannan siya da siyarwa na abinci da muke yi. Riba da za mu fara samu daga wake da shinkafa da sauransu da za mu riƙa yi, shine za mu dawo mu ci gaba da ciyar da amfanin yau da kullum na gida, kuma wancan na nan ana juyawa. Ina fata kun lura da hikima da ke cikin wannan. To, Allah ya ƙara ɗaga darajar mu. Rana ta yi zafi, azahar ta kusa, amma inda so samu ne, ni da ku, musamman mata da ke nan, da mun yi a yiriri tsakanin.